A yau muna Talata, 9 ga watan Disambar 2025, ga takaitattun labaranmu. Gwamnatin tarayya ta ce shirin Universal Health Coverage a Najeriya ba zai yiwu ba sai an samu ƙarfafa siyasa, tsayayyen tsarin kuɗaɗe da kuma amfani da ƙirƙire-ƙirƙire a tsarin lafiya. Ministan lafiya ya bayyana cewa Najeriya na buƙatar ingantaccen tsari da zai tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa, ko talaka ko mai hali, yana samun magani cikin sauƙi ba tare da shiga cikin talauci ba. Ya ce gwamnati tana aiki kan sabbin hanyoyin biyan kuɗin lafiya, haɗi da amfani da fasaha domin sauƙaƙa wa jama'a samun kulawa. A jihar Kogi kuma, jami'an tsaro na NSCDC sun dakatar da wata babbar mota da take loda yara ƙanana guda 21 da ake zargin ana ƙoƙarin kai su ga 'yan bindiga domin shigar da su harkar ta'addanci. Jami'an sun ce an kama direba da wasu mutum biyu, kuma an tsare yaran har sai an gano iyayensu da kuma haƙiƙanin manufar jigilar. Hukumomi sun ce za su ci gaba da tsaurara matakan tsaro domin hana safarar yara da shirin ɗaukar su ayyukan da suka saɓa wa doka. A fannin kiwon lafiya kuwa, masana sun tunatar da jama'a cewa 'yancin mara lafiya yana da mahimmanci matuƙa. An bayyana cewa dole ne likita ya samu informed consent kafin fara kowane irin magani ko tiyata. Wannan mataki, a cewar masana, yana kare mara lafiya daga cutarwa kuma yana kare likitoci daga matsalolin shari'a. Sun ja hankalin jama'a su riƙa tambayar bayanai kafin su amince da kowane hanya ta magani. Waɗannan su ne sahihan takaitattun labaran da kuka samu daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun sahihan labarai tare da ni, Rahama Kabir Ibrahim.